أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na'am, Allah godiya da ya zagayo da mu ko ya kawo mu wannan rana, ranar Litini, 20 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekarar musulunci ta 1447, daidai da 8 ga watan uku, watan Bature, shekara ta 2000, tara ne ko? Tara ne ko? To, 9 ga watan uku, shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu cikin wannan sura mai albarka mai suna Suratul Zukhruf, sura mai magana akan zinari. Domin kwana jiya ƙarshen aya ta 14, mun ji kuma abubuwan da ake karantar da mu na zikirori, addu'o'i, rayuwarka gwargwadon hali. Kuma ƙarin faɗakarwa game da wannan addu'o'i da muka magana jiya, ga littafi nan mai suna Hisnul Muslim, haka nan ne ko? Katanga ta musulmi. To ya kamata kowane musulmi gaskiya ya mallaki littafin nan. Kuma nan garin ana samun shi, suna kawo shi saboda littafin yana da muhimmanci, ana sayan shi sosai da mata da yara bare manya, ana sayan shi. Farin jinin littafin da alherin shi, kamar yadda ake ce mana, an fassara shi a harshe daban-daban fiye da 20, harsuna daban-daban. Akwai na Hausa, Yarbanci, saboda mahimmancin shi. Saboda haka gaskiya musulmi ƙoƙari mallaki wannan littafi. Irin waɗannan addu'o'i ne shine ciki ga suna. Kuma a halin yanzu in ya tsada a ce ₦1,000 kila, ina ganin iyakar tsada shi kenan, iyakar tsada shi a ce ₦1,000. Can har naira, can da farko ₦50, mun sai ₦50, 50 wannan, amma abu na ta hawa. To saboda haka gaskiya a nemi wannan littafi, za a samu addu'o'i duk gwargwadon hali, addu'a da ake nema za a samu ciki. Irin waɗannan addu'o'in da muka yi jiya za ka same ta cikin wannan, cikin shi wannan littafi. Malam je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Malam ce lamma su'ilu, yayin da aka musu tambaya su kafirai ko arna, ai masu tambaya amman khalaqa samawati wal arda, cewan an tambaye su wa halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Fa ataraku, sun ikirari bi anna Allah, cewan Allah huwa allazi khalaqaha, shi ya halicce ta, ma'ana sama da ƙasa. To sun yadda da wannan. Sun manaqalu itirafin, suka warware ikirarin su, maganar sun yadda. Domin in yadda da mai wannan aiki mai halitta sama da ƙasa, to aga ga warware alƙawari ka yadda. To amma yadda a banza, tunda mai wannan aikin abin da ya ce ka yi to ba ka yi ba. To shine Allah ke cewa ja'alu, sai suka sanya lahu mashi shi Allah ba, min ibadihi, daga cikin bayan shi, juz'an, wani yanki. Me dalilin cewa sun sa mishi wani yanki? Hai su kalu, yayin da suka ce almala'ikatu banatullah, ai mala'iku ƴaƴan Allah ne, mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, ƴaƴan Allah ne mata.
La'annal walada, domin shi da juz'un wani part ne, wani yanki ne, a juz'ul walid, wani yanki ne na mahaifi. Yanzu kaga ai ba ƙaramin illa suka yi ba, ce Allah na da 'ya'ya mata ma wanda suka yi ƙasƙanci, ba ma maza ba. To wal mala'ikatu, ai mala'iku, min ibadillahi ta'ala, suna cikin bayan Allah maɗaukaki. Ai istamarru, suka ci gaba ba'adal i'tiraf, bayan sun yi ikirari bi khaliqiyatillah, da halitta Allah, alal aqidati albadina, wannan akan wannan aqidar ta su ɓatacciya cewa Allah na da 'ya'ya kuma mata. Sai Allah ce innal insana, lalle mutum, ma'ana alƙa'ilu ma taqaddama, mai faɗan abin da ya gabata, mai cewa wai Allah na da 'ya'ya mata mala'iku, to lakafurun mubin, wallahi mai yawan kafirci ne, mai bayyana da kafirci ba ɓoyo, bayyanan zahirin kufur ko mai bayyana kafirci bayyane. A san idan zuciya ta yi rai, Allah ke cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu kasabun, wanda zunubi ya mashi kanta a zuciya bai boyewa, ko ma damuwa ba shi, bai damu ba, zai ma tona ma kanshi asiri akan abubuwan da yake yi. Ko yanzu zaka samu masu labarin zina su faɗi yadda suke yi da kansu, to kaga zunubi ya yi tsatsa. Akwai masu ba da labarin satar da suke yi su gaya wa mutane ƙarara da dai sauran laifuka, kaga zuciya ta yi tsatsa. To shine Allah ke cewa mu je mu.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Allah ce an bi ma'ana hamzatul inkari, wannan hamzatu tare da mimun ɓangare ne na nahawu ko kuma balaga, duka yana iya ɗaukan kowane. Inkari ne, wai yanzu wani haka kai, ba tambaya ba ce? Tambaya ce ko? To shin ya yadda ne, ya yadda da abin da yi? Ai shi ne inkari ko? Eh, kaga tambaya ce. Yanzu abin da kai kenan, kaga yi inkari, ma'ana ya gaddama. To shine wannan am ya ce bi ma'ana hamzatul inkari muqaddarin, ay ataquluna, yanzu ku riƙa faɗin itta kaza ya riƙa mimma ya kaluku, daga abin da ya halitta da kanshi, banatun, ku ce ya riƙi mata da nafsi da kanshi, amfani me za su yi mishi? Kuke faɗin wannan magana? Inkari ce. Wasu fakun ku ko sai ya zaɓe ku, a kalasakum ya zaɓe ku bilbani ne da 'ya'ya maza. Kun ce 'ya'ya mata nashi, ku kuke da 'ya'ya maza. Yanzu kun yi gaskiya? Eh? Allazimu, wanda ya zama lazim min qaulukum, daga magana ku as-sabiqu wanda ta wuce, kun ce mala'iku 'ya'yan Allah ne. Wa huwa jumlatul munkar, wannan jumla ce ta inkarin da aka yi, da ya ce wa asfakum bil banina, kuka ba shi ‘ya'ya mata, shine yanzu nan ya zaɓe ku ku da ‘ya'ya maza. Wannan abin naku yayi bai yi ba. Ya ce me wa'iza?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Alhali wa iza bushira ahadukum, ɗayan ku idan aka yi mishi bishara bima Laraba lirrahman, da abin da ya sanya ma arrahman Allah masala, aka sa mishi misali, ay ja'ala lahu shabahan, aka sa mashi wata shubha binisbatil banati, game da 'ya'ya mata, ilaihi gare shi. Aka ce albishirinka, ya ce goro, sai aka ce matarka ta yi ‘yan mace, me yake yi? Ran shi zai ɓaci. Ko ba haka na manya ma? Haka ake har kwanan gobe. Sai dan wani dalili ki ya haihi ‘ya'ya mazan ya haifa, ya je na buƙatar ‘yan mace, to a nan ƙila sai ce alhamdulillah.
Idan ka ji mutum ya zo ya ce an samu ƙaruwa waje na, ka je shiru. Wallahi da ka je shiru kan ma ka tambaya. Ka yanke hukunci insha Allah ya mace ce. Ai na an samu ƙaruwa, alhamdulillah, ɗan namiji aka samu. Da kanshi zaka ji na faɗi. Ko ne ce su ne ko mu ne, in ji Hausa ko? Eh, a ce sai ka ji an ce su ne. Yawa ta ɗan ɓace rai haka. A ce su ne. Wayan mace ce. Eh? To shi ne ke cewa la'annal walada, domin shi ɗa yushbihul walida, ya kama da mahaifi. Ko ba haka ba? Eh, yana kama da mahaifi. Shi ne yake cewa alma'ana, to ga dai ma'anan malina warware mana. Ya ce za a hubira ahadukum, idan aka ba ɗayanku labari bilbinti diya to wallidi lahu, wadda aka haihuwa mashi ko zalla, sai ya kasance wajen fuskar shi muswaddan ta baki kirin, ba bakin ba ne na hakika, alama ce ta ɓace rai. An haihuwa maka yan mace, to sai rai ya ɓace. Kamar da ke ce muku akwai masu cewa har sai matar su kashe da kata haihuwa masa 'ya'ya mata, yana mata kashe. Shi ne ke cewa mutagayyiran, fuskan na canzawa, tagayyirar mugutammi, canzawa irin ta mai baƙin ciki. Me yasa aka haihuwa mashi yan mace? Dan ba kai ka fara jefa shi ba, ko ba daga mai yake ba, daga tsatson kai yake, dan da tsatso yake, ya karji min bainin sulbi wa tara'ib, tsatson kai yake. To yanzu ko me kake kosa? Ai kai ka san shi, kai kamata a zarga. Muna fahimta wannan? Kai ya kamata a zarga, ba maniyin ta kaɗai ba ne zalla, haɗawa aka yi, kuma kai ka fara sa shi. To me kuma abin zarginta? Haka na cewa in ta yadda ta haihuwar maka yan mace za ka sake ta, ko baka taɓa ji ba? Akwai masu cewa, muna ji manyan malamai cewa wai tsare ta wallahi in ta haihu, ita kuma ta kama addu'a, Allah ka taimake ni, Allah ka taimaka, sai ga ta haihu ɗan namijin. Na san mai 'ya'ya sun kai bakwai a nan garin ne, da in ta samu cikin to, amma dai gaskiya akwai ɗan taɓin hankali tare da shi, ba wa irin wancan ba. Har ta gama haihuwar, har ta gama haihuwar ba ta yi ya mace ba, har ta gama. Kaga mata kuma da kawaici, wanda duk miji ya musu ido sai ga suna ta taka tsantsan, su ta taka tsantsan, sun yadda su haihi yan mace a zauna lahiya. Amma da mahaukacin da zai ce kada a yadda a haihuwa mashi yan mace, da mahaukaci kamar wannan, abin wurin wa yake, ba wurin Allah yake ba. Eh? Kuma an ba a haihuwa 'ya'ya matan, kai a haihe ka. In ba a haihuwan 'ya'ya matan ya za a yi? Ko kuwa ɗan namiji na haihuwa ne? Ko kuwa ɗan namiji na haihuwa ne? Yana haihuwa shi kaɗai? A ce yau gashi, ya? Ya? To ka gani. In ba ci ana samun 'ya'ya matan ya za a yi? Allah ba hikima gare shi ba. Saboda Allah ya ce kada a yi haihuwa maka 'yan mace. Har yanzu mutane suna nan suna wannan. Wallahi suna kosa, ko ba su yi ta hili ba. Ka kalli huskar lokacin da aka ce 'yan mace aka samu. Ka kalli huskar, za ka sha labari a huska. Ko ba haka ba? Ba Hausa na cewa labarin zuciya a tambayi me? Labarin zuciya a tambayi huska. Ka san Bahaushe akwai hikima. Magana ba haka take ba? Labarin zuciya a tambayi huska. Ya mana, ko farin ciki ko baƙin ciki. Eh? Shi ne ke cewa to in haka ne ya ce wa huwa kazim ko? Wa huwa kazim ne mai cike da bakin shine kazamu wal kazimin al ghaiz. Yawa mumtali'un gamman, mumtali'u gamman, yana mai cike da bakin ciki saboda mai an haihuwan maka yan mace ka kosa, dawa ka kosa, dawa da Allah, ba da ita ka kosa ba wallahi, da Allah ka kosa. Shi ya san komi, shi ke komi, shi ya san manufa. Yawa Yana yau a baka ɗan namiji lalatacce, ɗan ƙwaya, ɗan wiwi, wanda zai dinga bakanta maka rai. Tunda mafi yawa 'yan mazan, mafi yawa in ka ji rai ya ɓaci ta ɓangaren iyaye, mafi yawa daga ina ne? Daga 'ya'ya maza. Mafi yawa suke shaye-shayen wiwi, suke shaye-shayen ƙwayoyi, suke bankarewa, mafi yawa suke sace-sace. Ka ji ma in ba sa ba, menene amfanin haihuwar shi? Ya ja maka rigima iri-iri. Wanda mata akan samu in abin da shayi ɓangaren aure, wata ta ƙi zaman aure da dai sauransu. Amma ka sami ɗan namijin kuma yana ta tura maka baƙin ciki, yana ta sa maka baƙin ciki, wani ɗan gara baka ba ganin shi, ko ba haka nan ba ne? Wani ɗan da yake da ya zauna kusa da kai gare na can nesa. Shi zan taɓa baku labarin wani malami mai fasara ɗa ko? Amma dai da kane yake, amma dai na yadda zan ba da labari. Ya ce ‘ya'ya kashi uku ne: akwai ɗa, akwai ɗab, akwai ɗa. Haka malami, ko ba haka ba? Waye ɗa na ƙwarai, mai share hawayen baban shi ko maman shi? Ɗabfa ya ba gidan shi ila ba ko labari. To la gari shi da wannan ɗa, akwai ɗa yana gida sai guma haushi, sai tattara maka haushi ko da wani lokaci. Kullum ya ɗauko magana, in ma ka aje, in ba sa ba ya ɗauke, ya ɗauke. Shi nake ce fa kai fa in dai haka nan ne, yaya yunsabul banatu ilaihi, ya za a danganta mashi ‘ya'ya mata? Kai ma yanzu an ce ai maka mace kai bakin ciki, to ya kuke cewa kuma Allah na da ‘ya'ya mata? Wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Wai aka ce wai wane ne? Hauka ce dai gashi nan. Sai aka ce to su wane ne kuma su iyayensu? Maza sai ka ce wai aljanu. To magana ce da irin ta hauka. An gane ko? Wa huwa fil hisami, alhali shi wannan da aka dangana ma Allah ‘ya'ya mata kenan ko? To na tsallake ko? Eh, to ba karanta ba. Eh? Eh, na gane. To na'am, haka fa kaifa yunsabul banatu ilaihi ta'ala, ya za a danganta mishi da? To ta'ala an zalika, ma'ana ta'ala an zalika, ya karhin nan ya ɗaukaka ga barin wannan. To shi ne ke cewa
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ce awa man, shi ma hamzatul inkarin ta inkari ce wannan hamza din ba, istifhamiya ce, inkar. Ya ce wa wawul adafi, tare da hamzar da kuma wawan, wannan wawan na adafi ne, hada magana ta gabar ta baya. Bi jimlatin ai yaj'aluna lillahi, idan su sanya ma Allah, kun gani yanda lafazi ya zo ko? Yanzu ka sa ma Allah, ku sa ma Allah ‘ya'ya mata, kaga baka yadda ba kenan ko? To shi nake cewa man yansha'u, wanda aka halicce shi fil hiliyati, cikin kawa. Kawa, mun taɓa jin wata jinsin wasu mata a ce su ba ruwansu da kwalliya? Mun taɓa ji? Ko akwai wanda ya tuna labari? Akwai wasu mutane matansu ba ruwansu da sa neman kwalliya, a sa gagar, a sa hoda, a sa wani abu. Eh, ku ba turawa, za ga ta yi kwalliya, ta yi ƴan ƙyale-ƙyale, ta sa abin hannu, ta sa ƴan sarƙa, ta kuma mace komin darajarta, komin darajarta, ko shugaban ƙasa ce, yana yawa ta zama shugaban ƙasa ko sai ta shaye-shaye. Shugaban ƙasa, Baturi ya ce kowa ce inda za ta yi shugaban ƙasa sai ta yi ƙyale-ƙyale, wanda shi ne cikarsu. An ba ta ƙyale-ƙyale ba sam. Eh, yanzu shi wani mai ƙyale-ƙyalen shi ne za ku ce wa ‘ya'yan Allah, sa hoda, a sa jambaki, a sa barbaɗe, kuma ta ji in ji Gombe barbaɗe, me ake cewa?
Barbaɗu kuma ta menene dai misali ko? Eh? Shine wa huwa shi wannan fil hisama game da husuma idan ta kama ka ce na ci da za ta yi tsakaninta da mijinta ko tsakaninta da kishiya, gairu mubin ba ta iya bayani, ko ba haka ba ne? Mace tana iya bayani ne? Sai ta fice da kuka. Shikenan an zo ana so a yi tambayoyi, a yi wani abu, ana gaddama, to wata sai ta gaza ba da bayani tsakaninta da mijinta ko tsakaninta da wane ne, gairu mubin ba ta iya bayani, sai kuka kawai. Wannan halitta ce za a ce wai ‘ya'yan Allah ne, gairu mubin muzhirul hujjata ba ta iya bayyana hujja lila'ufa saboda rauninta anha ga barin ita hujjar bil unusa ta kasance wata mace. Muna gane wannan ko ba gane ba? Mace ce yau aka ce wai ya ce ta Allah, alhali rauni gare ta, ko magana in gaddama ta kama ba ta iya mai da magana, ga kyale-kyale. Yanzu na gama cewa ko akwai wanda ya samu labarin cewa ga wata shugaban ƙasa ko su mene ba ta yi kwalliya ba, sa gazar ta sa hoda, shugaban ƙasa, to kai kuma ho yanzu kai ba abin kunya ba ne wurinka, sai gashi ka sha hoda, sai mu ce dan daudu, dan daudu za mu ce. Mu je malam.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ce wa ja'alul mala'ikata, sai suka sa mala'iku su dai waɗannan kafiran, allazina hum ibadullah Rahman, wanda ke su waɗannan mala'ikun su ma ibadur Rahman ne, bayan Allah ne su ma, an gane ko? Ina son suka sanya su mata. Kun san ɓangaren tauhidi su mala'iku zaka bar su ne kawai a halitta, ka ce ba za ka ce mata ba ne kamar yadda wani mai littafi yake bayani. Kar ka ce maza ne, kar ka ce mata ne, ka bar su. Kaga sunan, kaga ga mala'ikatu ga ta'u ta'anis ko ba haka ba? Eh, mala'ikatu kaga ta'u ta'anis ko? Eh, amma dai baka ɗauke su kawai ka ce su ba mata ba ne ba maza ba ne, ka ce to ya zan ce a to haka dai ma shari'a ta ce, ba shi kenan ba, ka huta. To amma daga Qur'ani ya nuna yawa, ka gani sai suka cewa suka sanya mala'iku wanda yake bayan Ar-Rahman ne, sai suka ce musu mata. Ashe kaga lahi ne ko ba haka ba? Ya al mala'ikatu su fa ba haka ne, a kwana kuma ba ne ina a ashe ba kuma ba ne ba haka nan ba ne. Ina ne muke? Yawwa, ashe na wuce can, na wuce ne, an gane ko? Shine yake cewa waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur Rahman inasa, sai suka ce wai mata ne. Kun ga ashe zargi ne. Sai suka ce ma mala'iku bayan Allah, suka ce musu mata. To ashe kaga zargi ne. Yace ashahadu, shin sun halarci khalqahum, halittar su ne lokacin da ake halittar mala'iku? Shin waɗannan masu cewa mala'iku ‘ya'ya ne na mata na Allah suna wurin? Suna wurin an halicce su? Shi ma kaga zargi ne. An fahimta ko? Inkari ne. Hatta arifu, har suka san annahum inasun, suka gane wai mala'iku mata ne. Aw shahidu bil hadis, ko ku sun shaidan nan kawai da kaddarawa, kawai kaddarawa ba nasi, sun yi shaida ne da kaddarawa. Wa takhamin, shi ma takhamin da hadisi duk ma'anarsu ɗaya. Da Hausa dai za mu ce kaddarawa, kaddarawa. Aw bi taqalidi aba'ihim, ko kuma muƙalladanci, mun ji iyaye na faɗi kuma muna faɗi, ko haka nan ne? Eh, an gane fi zalika a cikin wannan duka kun ga inkari ne, zargin su ake yi. Eh, shi ne yake cewa satukutabu shahadatuhum, da sannu za a rubuta shaidar da suka yi. Ko san Allah cewa la yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Duk magana da kashi za ake nan mu riƙa kame bakin mu, kan mu zauna inuwa muna sakin baki sakakakaka, kowace magana an rubuta. Nan ka zauna inuwa ka yi ta sakin magana, kila ba kai kai kowa inda za a ce a tantance Wane ne ya yi ɗaukan zunubi na waye yawan magana? Kila ka yi duk wanda ke wurin. An gane ko? To wannan shaida da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, za a rubuta bi annahum ina cewa wai mata ne. Ina kuka ji? Wa ya gaya muku? Kuna wurin sanda aka halicce su aka ce muku mata ne? Sai an yi, sai yasa ka san maganar da zaka faɗi. Haka take har illa ma sha Allah. Wa yas'aluna, haka nan ne ko? Anha, za a tambaye su game da wannan maganar fil akhirati, a lahira. Fa yatarattabu alaiha aliqab, akan wannan maganar sai azaba ta tabbata. Kun ga wai ba aiki kadai ke sa shiga wuta ba, magana ma wannan. Shi yasa magana ma ke sa ka kare musuluncinka. A ce yanzu kai ba musulmi ne kuma ga ka musulmi, saboda wata magana da ka barar ka yi ta mara kyau, ya ce ai ya fita daga musulunci. Saboda haka baki a riƙa sa mashi linzami. Ha'ula'i ya ce to waɗannan kafaru sun kafirce min salasati aujihin, huska uku. Alwajhul awwal, huska ta farko, ja'alu lillahi waladan, shi ya zama mugun abu, suka sa ma Allah ɗa, suka ce Allah na da ɗa, ma'ana ‘ya'ya mata mala'iku. Wasani, huska ta biyu, ja'alal mala'ikata, suka sa ma Allah mala'iku, allazina hum, wanda mala'ikun nan min khiyar khalqillah, suna cikin zaɓaɓɓun halittar Allah, suka ce inasun mata ne. Shi kuma Allah bai faɗi haka nan ba, maza Allah bai faɗi ba. Ina fata an gane ko? Eh, Allah bai ce mala'iku ‘ya'yana ba ne, annabi bai ce mala'iku ‘ya'yan Allah ba ne mata. Ku ne kan kuka kaddara, to kun kwashi zunubi. Wasalisu, kafirtin nasu ɓangare na uku, fi qaulihi ta'ala, ga can mu je mu.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
To na ukun kenan, wa qalu, suka ce law sha ar-rahmanu, da ar-rahmanu ya so. Eh, ko mu kaga da Hausa ya kan irin wannan. Akwai dan wayon da zai ce za ka yi kaza, ce in Allah ya so, nan ko ya san ba haka ba ne. Ko ba haka ba? Shi in Allah ya so, kuma alhali akwai wani abu da yake nihi. Ya za ka tahi? Ya san ba za shi ba, sai ce insha Allah. Ya san ba za shi ba. An fahimta ko? Eh, ai shi ne yake cewa qalu law sha ar-rahman, da ar-rahman ya so, ma abarnahum, ai da ba mu bauta musu ba. Kuna ganewa? Wai bautan mala'iku, wai Allah ya sa su. Ha, to haka suke nihi mana. Haka ga muna kara muna ana kan hujja da wannan. Komai na Allah ne. Ko ba yi? Komai na Allah ne. To amma bai ce a komai ba. Mutum na so wai kare kanshi. Ko ba haka nan ba ne? Eh, abin da shi magana kaddara, muqaddari, ai abin muqaddari ne. To sai ka nemi bayani. Kar ka ce muqaddari ne ka yi ganganci akwai hukunta ka. Ko ba gane ba? Haka kuma tana kara da magana kaddara ko? Ai abin muƙaddari ne, sai ka yi wauta. To kuma sai a hukunta ka. Idan ka zo wajen hukuma, eh, wauta ka yi, ka yi wani abu wanda za a je ga hukuma, kun san shari'a daban in ji malamai, tauhidi daban tauhidi. Shi a tauhidi komai a bari. Shari'a ko bata yadda ba, kuma sa shari'a Allah. Mu bincika mu je in kake da laifi, yawwa mu hukunta ka. In ka ce kaddara ce, in ce eh ni ma kaddara yasa zan hukunta ka. Ko ba haka nan ba ne? Kaddara ce, ce to ni ma kaddara ta sa zan hukunta ka. Ba shi kenan ba? Ce ai komai na Allah ne, ai komai muƙaddari ne. Wannan abin mun riƙe shi kam kam kam. Ba za mu iya ganewa ba, ba mu iya bambancewa. Sai ka yi ganganci ka raba da cewan kaddara ce ko muƙaddari ne. Ku dibi arna ba su yadda a yi ganganci ba a ce Allah. Arna Ko baka taɓa jin arni na magana irin wannan, ya ce komi a Hausawa sai ku ce Allah, komi ku ce ma Allah. Alhali ko ganganci kai, ganganci kai. To wanda ko ganganci to ba a ƙyale shi. Me za ka bambance kisan ganganci da na kuskure? Ko ba haka nan ce komi, eh? Ya mu ba mu rarrabawanci. Komi na Allah ne, ai abin muƙaddari ne. Saboda haka sai a ƙoƙari a riƙa bambancewa. Ganganci kai, Allah ya rubuta za ka yi ganganci. Wannan shine. Kila a wannan yana shi yasa yake da wai mutum ba hakuwa zai gane ba lalle kam. Eh, ka ce a to wai bai yasa bai hana ni ba? Sai da ya gitta maka ka zaɓa. Sai ka zaɓi gangancin za ka yi, sai ko yasa aka rubuta. Ta tabbata an ce ka bari, ba za ka bari ba sai ka aikata. To kuma shi Allah ya rubuta wannan aikata wanda ka yi, abin zai mutane nauyi. Wallahi bai ce ka yi ganganci ba, Allah bai ce ka yi ganganci ba. Mutane za su ga ɓangaren tauhidi ne, sai ka nace da wannan. Me yasa kake kokanto ko in aikata wannan ko in bari? In mara kyau ne, me ya kamata ka yi? Ka bari. In ka rutsa ka yi haka nan, to yanzu ka yi laifi. Shi Allah rubutawa sa aka yi. Mun fahimta ko? Shi yasa fahimta wanda ke da daura wajen mutane. Sai ai komi na Allah ne, eh, komi na Allah ne, amma ya hana yin komi. Kuma ka fahimci wannan. Ya hana yin komi. Yanzu ka yi ka ƙi yin sallah, ka ce wai komi, ka ce wai Allah ne yasa baka yi ba. Ka ƙi sallah, ka ƙi azumi, ba wata lalura, ka ce komi na Allah ne, kana nihin Allah ne bai yadda ba. Tana yi wa jama'a? Ba za ka faɗi ba. Yasa akwai ƙaddarar shari'a, akwai kauniya. Shari'a, kauniya, haka suka ce. Abin zai same ka tun azal ko ya riga ya rubuta, a ce bindiga za ta kashe ka, a ce wuƙa za ta kashe ka, a ce maciji zai kashe ka, duk wannan kauniya ce. Ya riga ya rubuta, baka da yadda za ka kauce. Shi yasa cin wani maganin wuƙa, maganin bindiga, maganin menene, macizai, duka duka wallahi ba zai wani tasiri ba, matuƙa Allah ya riga ya rubuta maka. Ƙila ka ci maganin bindiga a halwo ka bata halbe ka ba, bata same ka ba ko? Ba sai kirari ba, ka ce magani yayi. Ka kama maciji saboda ka ci magani, ba sai kirari ba, ko ba ka za a yi ba a ce maganin yayi. To ran da Allah ya haɗa, in dai macijin ne mahaɗin ajalinka, a ran nan shaidan ke riƙewa, shaidan ke hanawa. Kamar yadda malikin sai Allah ce ba na wuri ko ban wuri zan aiki na, sai ka ji wuf, in ƙarhe ne wuƙa kake yankawa, sai a ce kai kaddara. Kai zo in bacin kaddara za a yi a ce wani wuƙa ta yanke shi? Bacin kaddara za a ce bindiga ta halbi wani? Ba ka iya kawa wannan, sai dai addu'a. An ce addu'a tana sassabta kaddara, maimakon karaya sai ka yi targaɗe, amma dai sai ya auku, sai ya auku da dai sauransu. Allah gane da mu. Saboda haka sai an komi an karanci tauhidi, wallahi sai an karanci tauhidi sosai, sai an rarrabe. Wani ma zai ce maka mahaukaci, wa an ce maka kaddara, wai wai haka na gaddama, kai baka san kaddara ba, na ko santa ko ba haka ba? Ina muke can yau haka ne ta 20 ko? Eh, sai Allah yake cewa menene je law sha ar-rahman ma abadanahum, shine kawo wannan magana. Ay al mala'ikatu da muke bauta musu, ai ko masu bautar mala'iku ko? Fa ibadatuna iyyahu, bautar da muke ma mala'iku bi mushi'atihi, wai da yadda shi. Ku magana irin tamu ta yanzu, ai da yaddar Allah. Fa huwa ralin biha, wai ya yadda, inda bai yadda ba, kaga aqida ce irin ta su mu'tazilawa. Abin ga akwai ƙungiya yau ana ce mata kadariya, ƙungiya ce ta musulunci, ya sunanta kadariya, haka nan suke kadariya. Idan kai aikin laifi baka da zunubi, don Allah ya yadda shi ya baka kai, kadariya ba. In kai aikin lada kana da lada, amma in dai zunubi ne to Allah ya baka kai, me yasa bai hana ka ba? Da Allah ku diba ku kaga muna kusa da su waɗannan mutanen, ko suna kusa da su. Ina ga zan cire kaina ko ba haka nan ba ne.
Eh, ai akwai masu huɗu haka na ko kwanan gobe. Ai abin muƙaddari ne. To ita ce kauniya. Shar'iyya kuma, shar'iyya kamar misali ka ce baka yin sallah tare da laihi, ka yi laihi ko? Yawa, ya riga ya rubuta cewa ya wajabta maka sallah, amma kuma ka ƙi tare da laihi kuma. Mun fahimta ko? Eh, shine ke cewa malahum bizalika, ba su da wani abu gaba da wannan magana minar rila na daga yadda bi ibadatiha, ko da bauta mata, haɗin ya'udu ilal mala'ika. Mun gane ko? Min ilmin, ba su da wani ilimi da ka ne da abubuwa ko inda ka za a yi su shekantaka ce. An fahimta? Inhum ma'ana mahum illa ya kharsu, ba su kasance ba sai kaddari faɗi kawai. Ayo qaddarunahu, suna kaddarawa bizanni, da zato kawai su a garin. Saboda haka ba a yanke hukunci da zato. A gani na a hankali ba shi yin hukunci. Mun fahimta ko? Waya quluna, suna cewa kaziban, suna faɗar ƙarya. Ai kazibuna fi, suna ƙarya a ciki. Eh, suna faɗin shi kaziban da ƙarya. An gane ko? Ayo kazzibuna fihi, suna ƙarya a ciki. Fa yatarattabu, sai ya jeranta alaihim akan su al-iqabu bihi, ma'ana bi sababihi, ai masa azaba saboda wannan magana tasu. Saboda ka san murka na cewa wallahi sai murka na cewa hankali a hankali muna fahimta. Kar ka yi ganganci ka ce Allah ya saka, ya isa ya sa, ko ba haka ba? Ba a nan wannan kuma hadisi da wannan tauhidi na wanda gaskiya sai mutum ya natsu. Allah rubuta sa aka yi, ya ce ka bari, ba za ka bari ba. Ka ce to wai me yasa gaba ɗaya? Ai gashi ya huɗu ya ce inda na so da na haɗa mutane kan addini ɗaya. To ba hikima kuma ganin ba hikima. Inda an so da mutane duk mawadata, to akwai hikima. Haka waye gari garin nan kowa kuɗi gare shi, da daɗin zama ko zai daɗin zama? Wallahi ba zai daɗi ba. Kuma duk inda Allah sa ka, wallahi Allah yana kallon ka, zai luka za ka samu lada akan wannan abin. Kila ka ce aka waye gari duk matalauta ne garin, zai daɗin zama? To inda Allah sa ka sai kai hankuri. In ya sa ka cikin matalauta yi hankuri ko kuma tsatsaka, ko ba haka ba? Eh, akwai ladaka ta musamman. Kun san dai akwai babi na talauci ko falalar talauci? Akwai, ina ga ka duba cikin Riyadus Salihin akwai falalar talauci. Cikai. Ka ce me? A'a, to kuma ana ko magana falalar arziki, amma ya falalar talauci bare falalar arziki. Eh, maza Allah ce wanda duk ya bashi kuɗi ya bashi mabuɗin aljanna, sai dai ya ki buɗewa, sai dai ya ki buɗewa. Wanda Allah ya bashi kuɗi ya bashi mabuɗin aljanna, sai dai ya ki buɗewa, in ji maza Allah. Wanda ya bashi sarauta ya bashi mabuɗin aljanna, sai dai ya ki buɗewa. Wanda ya bashi ilimi ya bashi mabuɗin aljanna, sai dai ya ki buɗewa. Ga kuɗin kirikiri ka ki buɗe aljanna, baka taimako. Ko shi Allah ya baka kuɗin ne don ka taimaka ma addini, ka taimaka ma talakawa, ka yi a matsayin ka riƙe kam kam, kana ganin ƙarfin ka yasa ka nema, dabarar ka yasa ka samu. Ina ne muje?
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Am atainahum, ko mun ba su ne, mun zo musu ne kitaban da wani littafi. Kaga wannan, kaga da am wannan da waccan am din, ai a rubutu iri ɗaya ne ko? Ko ba haka ba? To suna da bambanci, suna da bambanci wajen fasara. Kaga wannan na fahimci ma'anar shi ba mu ba su ba, ko mun ba su wani littafi ne, ma'anar shi ba mu ba su ba. Kaga wancan am yanzu ka yi haka, ko ba haka ba? E, am atainahum kitaban, Shin ko mun ba su wani littafi ne min qablihi, kami alqur'ani, bi ibadati ghairillah, cewa a bauta ma wani Allah? Kaga me zaka fasara ka ce a'a ba a ba su ba. Fahum bihi mustamsikuna, suke riko da wani littafi. Ai lam ya zalika. To kaga ya ma hito mala ya fasara mana. Eh, ka kenan istifhami na fayin korewa ne, ba a ba su ba. Mun fahimta ko? Wannan duk ɓangaren balaga ne. Eh, sai ya ce bal a'a qalu, sai ma suka ce inna, kaga kenan ba magana littafi, inna wajadana aba'ana, mu dai mun samu iyayenmu ne ala ummatin, akan wani addini, wa inna, lalle mu ma shuna masu tahiya ne ala asarihim, akan sawunsu. Mu iska iyaye na yi, ba za mu bari ba. Na gama wani abin ya sauƙi yanzu, gaskiya an rage. Ai da hujja kenan kawai, ba za mu rena iyayenmu ba, abin da muka suke iyayenmu na yi, eh, ba za mu rena su ba, kaza kaza kaza, haka ake ta yi. Ko irin ne magana ta yanzu ka hawo da ƴarka turmi a wanke maka ita a kai maka gidan miji, turmi turmi wanda na daka haka ake, ya zama dole ne da sauran wasu abubuwa wanda ke an bar su tsohon taɗi, an bar su. In ka ce za a yi su ma aka yi su ma za a ce maka gaskiya wannan ma bai da hankali. Ina kan kawo wannan akai akai saboda abin da muka gani ne, ko ba haka ba? Eh, an amarya gobe da safe za a ɗauko turmi a ajiye tsakar gida, ba tsakar gida a ɗauko makaɗi ko yauwa yana kiɗi ana waƙa, wata tsohuwa tana wanka, har an gama wanka dangin uwa su zo su goya ta suna rawa a wannan hilin ko su ma dangin uba su zo su goya ta suna rawa, da dai sauran wasu abubuwa. Muna fahimta? Eh, to sai ka ci gaba da wannan. In ka ce kai ba za ka bar abin da iyayenka suke yi ba, da sauran wasu abubuwa wanda mun san da wayanmu da komi, za a samu mushe mushe a ba mai jego musulma ce. Wasu san wannan ko? Mushe wannan ce ai ta ba komi, ko ɗan shayi. Yawwa, ga kwai, a ce mai ciki ba ta cin kwai. Wai mai cikin ita ke neman kwai da dangin kwai, tana ji tana gani a dafa kwai a gida. Ko san ana yi haka nan da saboda isa abin ko a dafa kwai a rarraba a ba kowa, kamar za a ce ga ta a gidan sai a hana ta, ita ta yi cancanta ta ci kwai mai gina jiki, ko ba haka ba? Eh, sai a'a kai mun samu ma iya, tunda muka samu iyayenmu akan wannan gaskiya ba za mu bari ba. Ala millatin ko? Eh, wa inna ma shuna ala asarihim, mu masu tsaya ne akan sawun su, muhtadun masu shirya ne bihim da su. Ai mu duk abin da suka yi ba za mu ci a ba. Yi takadu suka kudurta anna aba'ahum, lalle iyayensu kanu sun kasance muhtadina ko masu shiriwa ne, wa annahum su muhtaduna ka aba'ihim, su ma haka nan shiryayyu ne kamar iyayensu. Wannan abin da muke tunda mun samu iyaye akan shi, me dalilin bari? An gane ko? Fala tarakuna tariqahum, su ba za su ba hanyar su ba. Wannan kun ga dai zahiri ne, amma kamar da nace na ji kamar an sauƙi da irin wannan maganganu, an yi sauƙi gaskiya. Yawan abin da babanka ka iske na yi kawai ka ce wai kai kaza kaza kaza. Bi ibadatu ghairillahi, wajen ibadar bauta ma wani Allah. Yace me? Wa kazalika.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allah ce wa kazalika, haka dai kaman waɗancan ko ma arsala ba ma aiko ba min qablaka gabaninka annabi Muhammad ake ne ko min qaryatin wata al'umma min nazirin, ba mu aiko da wani mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha, sai man imtatta sun faɗi, man imtar wannan al'umma ko alƙarya din masu wadata ko ba haka ba, mawadatan garin Sai sun faɗi aya mutana'imuha, mani'imtan garin. Haka wadin mani'imta a gari kana iya lissahawa ne yana da hali kaza kaza da kuɗi da menene ko, wato ba talakawa ba, ba talakawa ba. Wahum ru'asa'uhum, su ne dai shugabanni. La'annahum, domin su humul muntafi'una bitilkal aqaid, suke amfani da waccan aqidojin a riƙe kam kam, kada a canza, kada a canza. Iz biha, domin da wannan aqidar ce ya tasaidaruna, suke samun iko alal du'afa, akan masu rauni. Yawa su riƙe wata gargajiya sai ta tatsa masu rauni, sai ta sa su aiki su zama bayansu. To za ka aiko manzo sai kuma ya ga cewa a'a, wannan dama da nake samu fa sai mun dage, in ba haka ba za a raba mu da ita. Masu hali ba za a raba mu da ita. An gane ko? Shine yake magana, shine alal fa ya ku zo na amma su riƙa karɓe masu dukiyoyi, wa yatamatta'una biha, suna jin daɗi da dukiyar nan. To sai su ce inna wajada aba'ana, mu mun samu iyayenmu ne ala ummatin, akan wani addini, wa inna mu fa ala asarihim, akan sawunsu makwatadu da muke koyi, saboda ba za mu bari ba. Ai mai tabi wanda muna masu bi ne, wa in kanu ala batilin, ko da kan ɓanna suke, fana in ji su ha fa nahnu mu nattabi'uhum, za mu bi su kazalika haka nan. Wala nugayyiru, ba za mu canza ɗariƙatana, ɗariƙana hanyar mu ba. Ai haza misal qawli qaumika, ya ce wannan shine kwatancin maganan mutanenka. Mun fahimta ko? To shine qala.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Qala lahum, haka ne ko? Aya tabi'una zalika al-ma'mur an-nazir, shi wannan din mai umarni mai gargaɗi ya bi ko kiyan an rawaito anhu gare shi a kairan ko a kairan akiran ko haka ne akiran liya shimila din ya haɗe amal quraishin. An faɗi wannan ne din ya haɗa aikin Quraishawa fi amalihim, a cikin aikin su ma annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce to walau itukum, shi wannan manzon ba kun faɗi wannan, ko da na zo muku bi ahada, da mafi shiriwa, mimma wajadtum alaihi aba'akum, daga abin da kuka samu iyayen shi akan iyakan iyayenku akan shi. Ko kuma shi wannan kun fahimta ko? Wai yanzu na ko da na zo muku da abin da yadda abin da ya samu kuka samu iyayen akai, shi ne sai ku ce ba za ku bari ba. Wannan an gane ko? Kana yin abu, shi kenan sai aka ce ga wani wanda yi shi, kuma wanda yi shi ɗin kuma alheri ne, sai ka ce baka bari din dai taurin kai, sai ka ce baka bari. To shine manzon misali yake tambaya, an gane ko? Ƙalu, sai suka ce inna mu bima ursiltum bihi, abin da aka aiko ku da shi, wai manzanni, aji itukum, haka nan ne? Aha, ay annazaru, gargaɗin, wannan gargaɗin da kuka zo da shi, to kafiru da mu mun kafirce, mun kafirce. Za mu je me yasa suke hada jam'i gaba ɗaya. Wa kullu ummatin, kowace al'umma, qalat, ta faɗi, li nazira haka mai mata gargaɗi, hadal kalam, ta faɗi wannan magana din tun daga lokacin annabi Nuhu. Kowace al'umma ta faɗi irin wannan magana din, abinda ka zo da shi ba mai yadda ba, mun kafirce. Kowace ta faɗi. Yuwajihuna jama'atal munzirina, suka fuskanci mutanen da ke gargaɗi, ma'ana manzanni, biraddin wahidin, da mai da martani ɗaya. Kun ga abin da ake so a gaya mana tun daga lokacin annabi Nuhu har ya zuwa annabi Muhammad, duk al'umma sun faɗi irin wannan maganar. To an yi tsallake ko? Ina ne? Wa kullu ummatin qalat li naziraha Hadal kalam fa jama'u, suka tattara, ka annahum ummatan wahidatan, kace al'umma ɗaya ne. Tun daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ka ce al'umma ɗaya ne. Domin me? Manzannin kalmar su ɗaya, waɗanda ake magargadin su ma kalmar su ɗaya. Minal kuffar, daga cikin kafirai fa, fi makanin wahidin, kamar sun taru wuri ɗaya, wa zamanin wahidin, kuma lokaci ɗaya. Kuna fahimta? Yawwa, yuwajihuna jama'atal munzirina, suka fuskanci jama'a masu gargaɗi, annabawa kenan ko? Sai mu ce tun daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammadu, kamar an tara su wuri ɗaya. Su ma al'umma tun daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Muhammadu kamar an tara su wuri ɗaya. Su waɗanda ake magargadi sun fuskanci annabawa gaba ɗaya, suka wani kalma iri ɗaya. Ina bata an gane. Shi yasa aka ce in ka ƙaryata annabi ɗaya ko manzo ɗaya, shikenan ka ƙaryata duka. In ka ƙaryata duka kuma ka kafirce. An gane ko? Biraddin wahidin, da mai da martani guda ɗaya, fi alfazin wahidatin, wajen lafazi ɗaya. Ko mun gane wannan? Tun daga Annabi Nuhu har ya zuwa Annabi Muhammadu, lafazin manzannin iri ɗaya, lafazin arnan iri ɗaya. An gane ko? Lokaci ya ko? Yan agaji ko? Su tashi a nemi taimako. Allah ba mu dacewa. Eh.